Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanta muku, wato littafin Matan Les, wanda a yau muke cikin kashi na uku. Fatima ta tabbatar da cewa sai ƙarfe 4 Alhaji, kuma idan ya dawo babu abin da zai yi mata, saboda ko kaɗan ba ta jin sha'awar sa ranta, shi yasa take so ta samu gamsuwa kafin ya dawo ɗin. Haka kuma Hajiya ta baro ofis ne ta zo wajen Fatima don su yi soyayya, kuma direba ɗinta yana waje yana jiranta ta gama ya maida ta gida. Sun kai ga wani yanayi na ƙololuwar sha'awa. Hajiya tana cikin nishaɗi, ta shafa mata, ta shafa mata. Ta shafa mata, ita ma ta shafa mata, ta tura mata yatsunta ciki, sannan ta lashe mata komai na jikinta da salo. A hankali take turawa, sannan cikin salo mai taushi tana fitarwa. Can cikin yankan Fatima ya riga da ya yi laushi da wani danshi-danshi na ruwan daɗi. Sannan ya ciko da ƙamshin sha'awa yayin da Hajiya take cikin yi mata irin wannan salo mai tayar da hankali wanda ke jefa su a cikin mafarkin da ba su taɓa yi ba. Daidai lokacin da suka shiga wata iriyar daular nishaɗi wacce ta rufe musu idanu da kunnuwa, ba su ankara ba sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin hotel ɗinsu. Cikin sauri da firgici suka tashi zaune, zuciyoyinsu na haɗiye abin da suka fara, kamar wuta da ruwa sun haɗu. Fatima ta sake saurarawa da kyau, ta tabbatar da cewa ɗakinta ne ake ƙwanƙwasa. Bugun ƙofar mai tsoratarwa ya tabbatar mata ba ta yi tsammanin cewar Alhaji Baba zai dawo a daidai wannan lokacin ba, domin ya riga ya ce sai maraice zai dawo. Cikin raɗa ta ce, "Hajiya, ina tsammanin mijina ne ya dawo fa. Ya Allah." Dukansu suka tashi zaune kamar an tsikare su daga wani mafarki mai daɗi. Suka saki junansu, sannan lokaci ɗaya suka haɗiye dukkan kwaɗayin da ke zuciyarsu. Fatima ta yi sauri ta tashi, ta jawo kayanta ta saka. Cikin gaggawa ita ma Hajiya ta saka rigarta da siket. Idan Fatima na binta da kallo mai nuna tsananin tunani. Hajiya, wacce har yanzu numfashinta bai dawo daidai ba, ta kalli Fatima da idanu jajaye ta ce, "To ya zamu yanzu? Idan ya shigo fa?" Muryar ta cike da damuwa. Fatima ta saba shiga irin wannan yanayi, rayuwar ta cike da haɗari. Iyayenta sun sha kama ta da wata mace kwance bisa ƙirjinta tana mata lugudan wuta, don haka yanzu babu wani tsananin tsoro mai yawa da ya mamaye zuciyarta. Ta gane cewar dabarar da tafi buƙata ita ce kwantar da hankali a ranta. Ta san cewa in dai Hajiya ta bayar da haɗin kai, to za su san yadda za su yi su binne wannan ɗan ƙaramin laifin nasu a ƙarƙashin zuciyar Alhaji Baba. Masu sauraro, kar ku manta, ku yi subscribing, ku yi liking da sharing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Fatima ta jawo Hajiya cikin jikinta ta riƙe ta da ƙarfi kamar tana ƙara mata ƙarfin zuciya. Sannan ta ce mata da murya mai taushi, "Kawai ki tashi ki shiga toilet, ki wanka da ruwan zafi." Ta ɗan yi shiru sannan ta ƙara cewa, "Kar ki fito har sai na kira sunanki, ko da na faɗi wani abu ki yi shiru kamar babu ke." Hajiya ta yi saurin biyayya, ta yi gaggawar nufar toilet da gudu. Daga haka Fatima bata sake cewa komai ba, ta nufi ƙofar ɗakin hotel ɗin. Ta yi tunani tare da tattaro nutsuwarta. Idan ba don ta bar makulli a jiki ba, ƙila da ya samu spare keys ya buɗe ɗakin ya kama su. Ta ɗan saurara tana motsi alamar za ta buɗe. Sai da ta tabbatar da cewa Hajiya ta shiga toilet ɗin kuma an rufe ƙofa da kyau, sannan ta buɗe ƙofar tana murmushi mai sanyi. Alhaji Baba ne a bakin ƙofar kamar yadda dama ta yi tsammani. Ya tsaya tsaye da fuska a ɗaure, idanunsa cike da zargi da damuwa. Fatima ko ta yi mamaki, me ya dawo da shi a daidai wannan lokacin, lokacin da take tsaka da morewa da raƙashewa tare da holewa a cikin rayuwarta tare da sabuwar budurwarta. Ta yi murmushi sannan cikin salo na ƙwarewa da wayo ta ce, "Alhaji Baba, I'm sorry, muna ta fira da ƙawata ne. Ban ma ji kana ƙwanƙwasawa ba." Alhaji Baba ya ɗan saki fuskarsa, daga farko ya riga ya ɗaure ta a fuska, don har ya fara zargin ko dai bata nan ko kuma ta kawo wani ɗa namiji ko wata. Ya san halin 'yan matan wannan zamani, babu wani kamun kai gare su, kuma sun fi son kuɗi da nishaɗi fiye da aure. Bai bari ta kauce daga bakin ƙofar ba, ya tuso kansa cikin ɗakin da ƙarfin tsiya, idanunsa na bin diddigin ko'ina yana cewa, "To ina ƙawar taki? Ban ganta ba fa." Muryarsa cike da tsananin zargi da rashin yarda. Fatima ta yi saurin cewa, "Ta shiga toilet za ta watsa ruwa. Ai direba ma yana waje yana jiranta. Yanzu za ta tafi." Alhaji Baba ya shiga cikin falon ɗakin. Amma maimakon ya wuce bedroom sai ya zauna bisa kujerar falon. Sannan ya ɗauko remote ya ƙara yawan iskar AC da ke hura iskar. Yana nuna Fatima cewa ba zai tashi ba har sai ya tabbatar. Wannan zama nasa ya sake tsorata Fatima. "Akwai matsala," ta ce cikin ranta. Amma Fatima ta san komai zai zama daidai idan ta kwantar da hankalinta. Sai ta ƙara saita zuciyarta, ta yi kamar babu wani abu da ya faru. Ta nufi firij ta ɗauko masa ruwa mai sanyi, ta kawo masa gaban kujerarsa sannan ta zuba masa cikin kofin gilashin. Tana yin hakan kamar babu komai a zuciyarta, amma kunnuwanta suna cikin toilet ɗin.
Tana jin Hajiya ta kashe ruwan shawar da take wanka da shi. Cikin salo mai cike da dabaru da ƙwarewa, sai Fatima ta shiga bedroom ɗin. Tana shiga sai ta ɗauki wayar Hajiya ta kara a kunnenta kamar tana magana da wani mutum mai muhimmanci. Ta sake fitowa falo tana cewa, "Oga, a yi haƙuri, ai ga ta nan za ta taho, ita da direba ne." Tana gama faɗar hakan sai ta sauke wayar tana murmushi, ta kalli Alhaji Baba wanda ya ƙura mata ido da wani kallon shakku. Yana son gano gaskiyar abin da take ɓoye masa. Fatima ta yi sauri ba tare da ɓata lokaci ba ta ce, "Ka ji wai har mijinta ya matsi ta dawo gida? Wai da zuwa sai ya ɗauke ta fa." Bata jira amsarsa ba ta sake komawa cikin bedroom ɗin, ta tsaya bakin ƙofar toilet ta ce, "Hajiya, ki fito fa. Oga ya ƙagara ki koma gida har da shirin zuwa ya ɗauke ki fa." Dama Hajiya ta ƙagara ta bar hotel ɗin, ta fito ta shirya cikin sauri ta fito falo cikin nutsuwa da take ƙoƙarin ƙirƙira. Ta zo suka gaisa da Alhaji Baba da kunya mai ɗauke da rauni. Fatima ta miƙe tana nuna ƙwarin gwiwa a fuskarta. Cikin salo na ƙarshe ta ce, "Bari in raka ta zuwa inda direba ɗinta yake sai in dawo." Bata jira amsarsa ba ta fita. Alhaji Baba ya ɗan ya matsa fuska amma ya kasa gamsuwa da zuwan matar wajen amaryarsa, ya ce, "Babu komai." Idanuwansa na kan Hajiya suna auna ta daga sama har ƙasa. Zuciyarsa na tunanin ina Fatima ta samo wannan yarinyar ɗan yashar. Sai ƙyalle take kamar da fafaffen ƙwai. Fatima da Hajiya suka fice daga ɗakin hotel ɗin cikin hanzari. A can cikin ɗakin, Alhaji Baba na zaune zuciyarsa cike da zargi da takaicin yadda Fatima ta hana shi haƙƙinsa na aure tun lokacin da ta tare gidansa. Ya kasa yarda da cewa Hajiya ƙawarta ce kawai. Iskar AC mai sanyi bata iya sanyaya wutar zargin da ke ci a ƙirjinsa ba. Ya ɗauki wayarsa yana latsa lambobi cikin gaggawa da tsanani. Yana shirin kiran wani abokinsa da ke cikin hotel ɗin, yana so ya bashi labarin sabuwar ƙawar amaryarsa domin ya tabbatar da abin da ya gano a cikin idanun Fatima. Ya san cewa Fatima tana ɓoye wani sirri mai girma, kuma ya yi rantsuwa a ransa cewa zai gano shi komai tsawon lokaci. Wannan zargi ya fi masa ciwo fiye da rashin biyan buƙatarsa. Fatima ta raka Hajiya zuwa motarta suka yi bankwana, direban Hajiya ya ja mota suka tafi. Yayin da Fatima ta shiga ɗakinsu da gaggawa, ta wuce ɗakin kwana sannan ta faɗa saman gado, ta yi da ciki tana tunanin yadda Alhaji Baba ya yanke mata jin daɗi a lokacin da ta fi buƙata. Ta so ta more Hajiya sosai, amma saurin dawo da Alhaji Baba ya ruguza mata komai. Ta jawo wayarta, ta lalubi lamba ta Safina, ringin ɗaya na ɗauka. Sannan cikin ƙagara da rashin haƙuri na tambaye ta na ce, "Har kun dawo daga kasuwar?" Fatima cikin raɗa ta ce, "Ba mu je ba ai, Alhaji Baba ne ya dawo." Tana gama faɗar haka ta yi saurin katse wayar saboda ta ji motsinsa zai shigo ɗakin. Wani sabon tsoro ya shige ta, bata san abin da zai yi mata ba. Ko dai tambayoyin neman haƙƙinsa ne zai mata, ko kuwa tambayar wace ce Hajiya zai mata. Shi ko yana shigowa bedroom ɗin idanunsa cike da zakwaɗi da haushi mai haɗe da sha'awa sai ya faɗa a jikinta. Sannan cikin tsananin ƙagara ya jawo ta ya rirriƙe kamar wanda bai taɓa riƙe mace ba tun sanda aka haife shi, tun sanda ya aure ta. Fatima bata taɓa bashi damar kusantar ta ba. Ta ɗan murgina sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Kai Alhaji, baka ko tausayi na zaka haye naka kamar ka samu sirdi?" Alhaji Baba ya kasa samun kalmomin da zai faɗa mata. Kawai sai ya ƙara jawo ta cikin jikinsa ya ce, "Ke ce dai baki tausayi na. Kin hana ni nishaɗi, kin hana ni haƙƙina na aure." Ya ɗan yi shiru ya saki numfashi mai nauyi sannan ya ƙara da cewa, "Tun sanda na aure ki har yanzu baki bani komai ba. Kina ta guje-guje ne kawai." Ya sake yin shiru kafin ya sake tambayar ta ya ce, "Baki ga yadda na kashe kuɗi wajen auren ki ba?" Fatima ta yi saurin jefa masa kalmomin tambaya ta ce, "Dama ba don kana so na ne ka aure ni ba?" Alhaji Baba ya saurin cewa, "Eh, dan ina son ki mana. Sai sa na kashe kuɗi kafin na aure ki." Fatima ta ce, "To in dai kana so na ne, ai ba za ka matsa sai na baka wani abu ba." Ya sake rirriƙe ta da ƙarfi, ido rufe da sha'awa da takaici. Sannan ya ce, "Ni fa ba zan yadda ba, yau sai kin bani haƙƙina. Fatima, komai zai faru dole ki bani damar kusantar ki a yau." Ya ɗan yi shiru sannan ya ƙara cewa, "Dole yau in more amarci na. Dole in sha lagwada kuma dole in murje ki kamar yadda ake murzar kayan wanki." Alhaji Baba ya sake rirriƙe Fatima da ƙarfi, ido rufe da sha'awa da takaici yana cewa, "Ni fa ba zan yadda ba, yau sai kin bani haƙƙina." Fatima ta san cewa ya fi ƙarfinta kuma zai iya mata da ƙarfi, don haka dole ta yi amfani da wayo da dabara. Ta kwantar da murya kamar ta amince, sannan cikin shagwaba ta ce, "To Alhaji na, na ji ka amma ba za mu yi komai da rana ba, ka bari da daddare, ne maka alƙawari." Alhaji Baba ya ɗan sassauta riƙon nasa, wutar sha'awar ta fara raguwa saboda wannan alƙawari mai daɗi da ya ji daga gare ta. Ya cije leɓe yana kallon ta da ido cike da tsananin buƙata. Fatima ta yi sauri ta ƙara da cewa, "Zan je in wanka, in saka turaren ƙamshi in fito maka cikakke amaryarka da daddare." Dabarar ta yaki, Alhaji Baba ya haƙura da ƙyar ya saki Fatima sannan ya tashi tsaye, ya san cewa yanzu ba zai iya yin jinkiri ba. Ya sha dogon numfashi ya ce, "To Fatima, na yarda, amma ki tabbatar za ki cika alƙawari da daddare." Ya nufi toilet ɗin don yin wanka. Bayan ya gama shiryawa ya fita, sai Fatima ta yi tsalle daga kan gado, zuciyarta cike da nutsuwar yin nasara. Ta ƙara kira na, "Ni Safina," har da langwaɓe muryarta.
A can cikin zuciyarta tana so ya amince mata sannan ta yadda ta ba Alhaji Baba haƙƙinsa na aure. Amma na sani cewa idan har na amince mata, kamar na amincewa kaina ne za mu soyayya da ita in ta dawo. Masu sauraro, nan za mu dakata cikin wannan littafi da muke karanta muku na Matan Les, wanda yau muke cikin kashi na uku. Za mu da mu ɗora muku a kashi na huɗu yanda lamarin zai kasance. Amma fa kar ku manta, ku yi subscribing, ku yi liking da sharing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun littattafan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.